Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. To da yake ma ana ta magana ne fa akan mazajen namu. Mu mata an riga an ɗiɗɗirke mu da bulala ma mu aka yi mana. Su kwa lallami ma ake yi musu. Kuma duk abin nan da ake faɗa da ake cewa su yi ɗin ba wani abu ba wahala ba ce. Ko ma me aka ce namiji ka yi domin ka yi wa iyalinka kyautatawa ce. Kuma ɗan tsakura ne, kamar yadda za ka ɗan tsakuro naira 50 a cikin naira 1000 ka ba wa almajiri sadaka. Kamar haka ne kai ma kake ba wa iyali kamar sadaka ne. Lokacin da za ka ɗiba sai ka ma yi da ka sanin cewar ashe da ka kyautata fiye da yadda kake yi ɗin a duniya. To 'yan maza, wannan fa garaɓasa ce a gare ku. Sai in kun saurara kun ji, to ku yi haƙuri, a yi kokawa da zuciya, a yi ƙoƙari kuma a danne shaiɗan, a aikata abin da yake shi ne mafi a'ala a cikin rayuwarmu. Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmed a cikin shirin namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Malam, dama abun da ya ku ya shafa, sai mu ji wannan garaɓasar ta maza.
Kai, wato sha'anin mata sai su malam. Ka ji wani dan Allah son zuciya da san rai da kariya a gurin da bai kamata a ba da kariya ba. Wai an zo za a zuga mata, wai su bulala muka yi musu amma maza lallaɓa su muke.
Lallaɓa su ake yi, lallaɓa su ake yi. Su ne masu nemowa ai.
To gaskiya muhimmin abin. Akwai wani yaro Umari, mutumina ne da ke haka yana da alamun rashin wayo, amma yana da lissafi, amma yana da siffa ta marasa wayo. To mutumina ne don irinsu sun fi gaskiya. Duk abin da ya faru za su gaya maka gaskiya, ko ba za ta yi ma daɗi ba. Sai wani abu ya haɗa mu, sai na bashi muƙullaye na gidana, sannan shekarun baya sosai suka zo za su yi min wani aiki, sai na bashi muƙullin tunda shi na gamsu da shi. Na ce a je a yi aiki. Da suka zo ana aiki, da na dawo da yamma sai na kiransa na ce ina muƙulli. Sai ya ce min, ya ce to bari ya ɗauko. A duba nan aljihu, a duba nan aljihu. Anty Lami, ba muƙulli. Na ce masa kai wani soko ne za ka je ka yi min da muƙullin ƙofar gida kuma da kayanmu da komai a ciki, yanzu in hannun wani ya waɗa wanda ya san gidan fa. Saboda haka ni ba ruwana, duk abin da ya faru da gidana daga nan har ka kawo muƙulli.
Kai ne.
I will hold you responsible. Kai ne. Ni ba wani faɗa ko me, amma duk abin da ya faru kai ne. Da muka yi wannan magana sai na kaɗa kaina na yi tafiyata. Da na kaɗa kaina na yi tafiyata sai nake ce na yi tafiyata na bar shi. Ashe duk tafiyan nan da na yi, Anty Lami, shi Umar yana nan a wani tashin hankali. Sai can da yamma na dawo sai ga Umar ya zo da doguwar riga an nannaɗo ta, ya ɗora wata riga a kai ya waye, yana zuwa gurina ya tsaya aka kwance wannan rigar, aka warware doguwar riga, aka zura hannu a cikin aljihun gefe.
Aka fito da muƙulli.
Ya ɗauko muƙulli, yana ɗauko muƙullin, yana ɗauko muƙullin ya ce min ga muƙullinka. Na ce haba Umar, mene wannan ɓoye-ɓoye da kaza kaza.
Sai ka ce tashin hankali.
Ya ce kawai na ga zai kuka, ya ce ai wai na ci man mutunci. Na ce Umar, maganar da muka yi daga ni sai kai. Shi ne ya ce na fa girme shi fa za a haife shi, amma da ke da sokwanta sai ce min ya yi to yanzu Abdulkadir, da zan zo yanzu in durƙusa na yi maka raɗa in ta zagin ka, ai dai zagi ne ko?
To. Ƙwarai.
Ya ce kai da ka ce za ka kulle ni, ya ce ka ce duk abin da aka yi za ka kama ni don ka faɗa da sanyin rai, ai duk ɗaya ne da kai ihu da
Ikon Allah.
Na gaya miki yana da azanci amma ana ganin sa bai da wayo. Ya ce ai da ka faɗa a hankali da ka faɗa da ƙarfi, ya ce duk ɗaya ne.
Ita maganar ake kalla ba yanayin yadda aka Maganar ba.
faɗe ta ba.
To kewa da kika ce 'yan maza lallaɓa su muke. Ai ko da ya muka faɗi maganar ko shi wanda baya son gaskiya tana nan a matsayin bulala a gunsa.
Haka ne.
Za ki ganta ke kalmomin kin fi son ki ji wububu, a'a. Ai saƙon yanzu wani wallahi zai ga kamar da shi ake. Wani zai ga kamar ka gama ma ci masa fuska. Lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo Makka, me suke cewa? Ta suka yana zagin su, yana zagin allolinsu, yana zagin kaza da kaza. Ma kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fahishan wala mutafahishan. Ma'aiki bai taɓa magana ta alfasha ba, bai siffanti da ita ba, ba layinsa ba ne. Yo wanda bakinsa baya furtawa sai wahayi, wa ma yanɗiƙu nuɗuƙu ya saki magana, wa ma yanɗiƙu anil hawa, bai taɓa magana ma ta son zuciya ba. Anti Lami, wannan ne zaki ce ya zagi wani? Kirari da Nana Khadija ta yi masa sanda ya firgita, ta dinga faɗa abubuwan alherinsa, mutanensa suke ce masa al'amin. Mutanensa suka hukunta shi lokacin da ba shi ne annabi ba. Sun zo ɗora Hajar al-Aswad, amma da ya zo da kalaman duk taushin muryarsa, wa bi rahmatin minallahi limtala. Allah ya ce rahamarsa ce da jin kansa ya saka annabi ya zama rafi, mai taushin hali, mai sauƙin zuciya, mai kyawawan kalamai, har yake cewa ka faɗi alheri ko kai shiru. Maƙura fa kenan gaya. Amma Anti Lami, saƙon da ya faɗa da ke ya saɓa wa kunnuwa, sai kunnuwan suka ji shi a zagi. Shi ya saka a wannan gaban muke amfani da shi. Da yawa daga cikin masu sauraron mu, wasu sukan yi waya su je magana kaza da aka faɗa ba ta yi musu daidai ba. Akwai wata baiwa Allah ta ce ta daina jin shirin saboda mun ce maza su ƙara aure. Mai hankali magana in ya ji ta baya bari in ta ɓata mara ya hukunci da ɓacin ran. Unzur ila ƙaulin labi ƙa'ilan, ka kalli zancen ka ga me za ka rairaya a ciki, ba mai maganar ba. Duk abin da aka faɗa ka, wallahi Anti Lami nakan yawan gaya mutane, akwai wanda in ya zage ka in kana da 'yan kuɗi ka bashi. Yanayinsa za ka kalla da gaskiyar maganar da ya faɗa. Allah ya ji kan Ibn Qayyim ko Ibn Taymiyyah ko waninsu. Anti Lami daga maganganunsa aka haikaito yake cewa shi da ka yabe shi gara ka aibata shi. Yace wanda ya aibata shi ya fi taimakonsa akan mai yabansa. Yace mai yabo ɗayan biyu ne, ko ya faɗi gaskiya dan ya yaban ban da lada, ko ya ziga ni ya haukata ni. Yace wanda ya aibata ka shi kuma duk abin da ya faɗa riba ne. Na ɗaya, ko ya maka sharri za a kankare zunubanka, ko ya faɗi gaskiya ya baka lasisi ka gyara. Saboda haka mu buɗe zukatanmu, mu dinga fahimta da kallon abubuwa tarwai. Mu daina bari muna zama sided. Kawai kan a faɗi magana na raya a raina me nake so a faɗa, in ba a faɗe ta ba an mun matsala, ba zan tsaya ma na fahimci fiƙihun ba. Akwai masu yin sakarci, akwai masu yin shirme. Anti Lami, Allah ya yabi wasu ya ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, masu jin zance su saurari kowane zance sai su bi mafi kyau a cikin zancen. Sayyidina Huzaifa ya ce mutane sun kasance suna tambaya annabi alheri, ni ko sai in tambaye sharri dan na guje masa. Wata ran ki saurara ki buɗe, ko an ce a ƙara aure ba za mu fasa ciya ba, duk mai iko a cikin ku ya ƙara aure maza. Taimako ne ga matarka, taimako ne ga kanka, saboda ka cika wa menene nature abin da take. Zuyyina linnasi hubbi shawati minan nisa'i wal wildan, lallai maza an saka musu sha'awa ta maza ta mata, kuma wannan ne yake nuna ma kamala. So da haka duk kana da iko, kada ka tozarta matar da zaka aura, kada ka tozarta wacce ka aura a gidanka. Ka yi adalcin da Allah ya faɗa. In ka san ko baka da iko, wa fawahidatan, duk maganar da aka faɗa duk ɗacinta, buɗe zukatanki ki karɓa, kai buɗe zukatanka. So da haka 'yan maza, ko kun ji ɗacinsa ko ba ku ci ɗacinta ba, wallahi duk wanda yake tara abu biyu da muka faɗa jiya na riba ta ciyarwa Anti Lami, duk wanda zai zama cinyedu ba zai farin jini ba, ba zai kwarjini ba. Kuma wallahi har a idon mutane banza ne shi. Ka ɗauki mara iyali a unguwarku wanda yana sana'a, yana zaune shekararsa 40 ko 50 a unguwa, ka ga akwai mai tausayinsa ko mai jin ƙansa.
Ka ga akwai mai jinsa a matsayin shi mutum ne. Ka kalli wannan ɗin da yake kai, ƙadamin da al'umma ta ɗora shi. Kai kuma wannan nafaƙar kaɗai da kake yi, ka kalli darajar da al'umma ta ɗora ka. Allah ya kiyaye da abu zai kama na ku biyun ku bara, kai ko ɗiyar mutum sai dai ya hana ka, shi kuma sai an daki, sai an masa bita da ƙulluwar dukan kabarin kishiya, sai an hana shi, sai an zagar, ba faɗa ba jika, ko aure bai ba, cikinsa ne kawai amma sai ya maula.
Kishiya.
Ashe kwa sutura ne. Shi yasa muka ce yana ɗaya daga cikin hikimar Allah da ya saka kai wannan ciyarwar, saboda ka sami ɗan wani guri da za ka kare wannan ɗin naka. Wannan gurin da ka samu chance ne na Anti Lami, ka yafa wani abu baka ci kai kaɗai ɗin ba da za ka yi Allah ya baka. Sannan na biyu da muka faɗa jiya shine wanda muka tsaya a kansa jiya, wanda na ce shi za mu ɗan ƙarasa. Security ne, sai aka baka chance na biyu wanda muka tsaya a kai, security Anti Lami, ta yadda ba za ka ci kai kaɗai ba. Security ya zama gidan da za ka zauna da gidan da za ka tsufa a cikinsu da gidan da za ka yi wani abu, aka baka damar kai musu wani alheri ta yadda in tsufan ya zo ko ba su yi maka ba ka samu ƙofar masifa. Nan ni na ɗauki nauyin ku, ni ne kaza, in ma za ka yi goron. To amma sanda kake shi ɗin ka ɗauke su nauyi ka ƙi.
Ka ƙi kuma. Ba shi da abun gori ai.
Akwai wani dattijon da na sani har kunya yake sa 'ya'yansa su yi masa wani abu. Kunya yake ji. Kuma da ke Allah Allah ne yadda muka faɗa, bai musu ba kuma 'ya'yan sun zama mutane. Ya Allah.
Allah kenan.
Ya tozarta su kuma 'ya'yan Allah ya ɗaukaka su sun zama mutane. Sun fi 'yan gatan da aka lura da su. Shi yasa a shirye-shiryen muka faɗa muka ce wannan ne fa ya yake suna falala ce fa Allah ya baka damar da zaka taimaki wani. Wallahi idan ya so sai ya taimaki wancan ba kai. Sai ya taimaki wancan ɗin ba kai. Sai ya azurta ɗan naka ba kai. Sai ki ga yaro yana ɗan ƙanƙani ya iya sai da kaza Anti Lami wa kansa ɗinke wa kansa kaya. Wallahi uba mai hankali in ya ga irin wannan ɗan kuka yake. Bai samu damar da zai ɗora abin alherin ba. Bai samu damar da zai kashe dukiyar tasa akan ɗan nasa ya samu sulɗa ba. Saboda haka chance ne ƙofa aka toshe masa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku ciyar tun kafin lokacin da za ku zo ga dukiyar kuna neman masu karɓa. Ya ce duniya ba za ta tashi ba sai mai kuɗi ya zo da dukiya yana neman wa zai bawa.
Mai karɓa.
Kin ga yana cikin bala'ai ashe. Ashe yadda Allah ya baka chance ɗin ka zo ka ciyar ɗin, taimaka maka yi. Yau da gobe ne sai ya sa maka shi yau da gobe. Bai ƙallafa maka ba sai ya ce wanda kuɗinsa suka taru suka kai taruwar da za su shekara shi zai zakka. Amma kai taka zakkar mai sauƙi ce.
A ta nan kullum ma yin ta
Ɗan surplus ɗin da ka nemo ɗin nan bayar. Abin nan da ka ci bayar. Sannan kuma waɗanda za ka ba wa gurin da kake neman security ne. Har ma yadda muka faɗa satin da ya gabata aka yi maka ma wata cuwa-cuwa. Allah ya maka alfarma. Ya ce ɗan da ya halitta shi ya halicce shi, ya ce naka ne. Min kasabi abihi. Yana cikin ayyukanka. Don ka san ba wai a banza kake ciyarwa ba. Idan ka zo ka goni kake ciyarwa da ba naka ba kan kake ciyar sai. Sannan na uku da za mu tashi a kai akan wannan ciyarwar Anti Lami. Ciyarwar ba yanzu mun yi ciyarwa last week, amma yanzu muna magana ɗawainiya ta yau da gobe, har da ciyarwar a ciki don me ta zama da'iman.
Ɗawainiya.
Daga ciki sai ma'aiki ya raba wani abu. Sai yake cewa yowai akwai wani abu Anti Lami yake cewa wai ita dukiyar menene ne bayan ci da za ka ci? Ya ce menene dukiyar ne bayan abin da za ka ci kai kashinsa ko suturar da za ka sa ta zama tsohuwa? Wani mai nazarin al'amura na duniya yake cewa duk abin da kake tunanin ka mallaka wallahi haya kake. Ya ce gidanka kana haya ne zuwa ran da ka mutu. Kana mutuwa ya tashi daga naka.
Ya tashi naka, ya zama na wasu.
Rigarka ya ce kana hayarta ne zuwa lokacin da za ta mutu, ko in ka mutu ta zama ba taka ba. Motarka ka biya kuɗi ne na hayar da za ka more ta zuwa ta lalace ko kuma ka kuma ɗauko wata ta hayar ka ba da wannan. Ba ka fa da mallaki.
Babu.
Saboda haka in ka kula kai kuɗi kawai kai kamar wannan ne, Rariya ce ake zuro wani abu ya zo ya wuce. So da haka dukiyar sai Allah dan ya gatanta ka sai ya ce to zo ga wani guri da za ka mallaki wani abu na dindindin. Anti Lami, ga wani guri da za ka mallaki wani abu na dindindin. Bari mu ba da misali. Wata mata suna gidan haya, ga mijinta kuma ɗan bishasha.
To.
In dai yana da kuɗi shi iyalin ya sani. Za mu zo shi za mu ƙarƙare da kai. Ciyarwa daban, almubazzaranci daban.
Sosai.
Kada ku ciyar gaba ɗaya, kada ku buɗe hannu kuna almubazzaranci, kada kuma ku riƙe ku yi ƙamfar hannu. Ku zauna tsaka-tsaki. Allah baya son mai almubazzaranci. To shi kuma mai zubarwa ne ai ta facaca. Ita kanta matar sai a bata kuɗi ta ajiye. In da wani abu ba zai taɓa tambayar ta sun ƙare ba, kuma ɗora wasu za a yi. Gidan haya yake. Suna ta tafiya, ta yi ta yi a ɗan saita. Kin san mace ita ko da lissafi, musamman ta san ta haihu wai ita 'ya'yanta take ji. Shi kuma ya ƙi ya saita. Ran nan ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, kawai sai rayuwa ta fara ja da baya. Abubuwa suka fara zama abubuwa. Anti Lami. Ya zo kuma sai aka fara dawowa hayyaci. Sai kuka. Yanzu ya za a yi biyan gidan da za a biya haya ya fara gagara. Ya fara gagara, ta daka ta tasa kayansu sai da aka fara ganin koɗewa a jikin kayansu. Sai da aka kai wannan stage ɗin, sai ta ce masa ran nan sun tafi unguwa, ta ce mu biya ta wani guri. Wallahi suna biya kawai ta tsaya. Ta shiga wani gida, ta shiga bata daɗe ta ce mishi shigo. Da ya shigo kawai ya ga rabin kayansu irin na gida wanda suka sissiyar za a yi buƙata, ya gansu a gidan. Ya ce me ya faru irin kujeru da wane ne? Ta ce wannan gidan gidanka ne. Kuɗin nan da kake ban muna bishasha sannan kana samu. Ta ce to duk sanda ka ban bana kashe 1 bisa 10. Ya ce haƙura nake da buƙatata da komai. Iya abin da ka siyo shi muke buƙata. Wa'annan su nake tara, kaga gidan nan. Kayan da ka ce in siyar so nake har sai mun je wannan maƙurar. Da kuɗin da ka ban na ajiye su na siya ga su. So da haka yanzu mun da nan gidan. Daman can shaura wata ɗaya.
Wata kaza.
Sai yanzu kawai za mu aika yara su ɗebo mana ragowar kayanmu.
Ta masa gata.
Kuka ya sa.
Dole zai sa kuka.
Ta ɗauko takardun gida ta ce ga gidanka, ga takardunka kuma da sunansa da komai. Ya fita ya je kira 'yan uwansa da komai, ya zo ya rubuta wata takarda har da sa lauya. Ya ce gidanta ne wallahi. Ni ta yi min sutura, na gode. Na gode kuma kamar in ce miki daga nan har mu mutu duk abin da kika yi min na yafe miki kanki. Ya ce haka na ji a raina. To wannan gatan Allah yake mana in ya ce mu ci da iyalanmu.
Sosai, sosai.
Kuɗin da zai zama ba namu ba in mun mutu, motar da za ta lalace, da suturar da za ta riɓe, sai Allah ya ce ga wani asusu zan ba ku gidan aljanna na dawwama. A ranar da layan fa'ul malu wala banuna. Anti Lami, nauyi aka ɗora mana ko alfarma ce? Allah mun gode.
Allah shi ne abin godiya.
Maza da Allah mi takabir. Mu gode wa Allah da ya ba mu dama ya samu a cinikin da babu faɗuwa. Ya yi mana sebin a ranar da babun ma babu ita, saboda an kai maƙurar babu. Zai ɗaga darajarmu. Saboda haka yadda muka ba da shigen labarin nan, shigensa ne Allah ya mana.
Ka san ko na Allah ai ya fi wannan.
Tanadin wane mutum?
Tanadin Allah ya fi wannan.
Yi za'ifu, ninkawa ake. Ninninkawa ake. Man zallazi yuqridullaha qardan hasana, wa zai ba Allah rance mai kyau, fa yudha'if lahu ad'afan kathira a wata aya. Saboda haka wannan gatan ne. Saboda haka maza, duk sanda ka ji zuciyarka tana raya maka wannan ciyarwar yau da gobe, wannan ɗawainiyar yau da gobe nauyi ce, wallahi kai sauri ka samu ruwa kai alola. Idan 11 ba ta yi ba na safe, kai sallar walaha raka'a biyu, ka nemi taimakon Allah, ka ce ya Allah ka tsarkaken zuciyata.
Ya Allah, ka tseratar da ni daga wannan mummunan tarko da mummunan hari da zuciya take. Idan ku azahar ta kusa, kai sallah raka'a biyu ko huɗu kafin azahar.
Raka'a biyu.
Idan ku la'asar ta kusa, kai sallah kafin la'asar. Idan ku la'asar ta yi, an ce ba a nafila ko kai ta dab da magariba ko bayan magariba. Idan ku tsakar dare tunanin ya zo ma, ka kalli matar, ka harare ta, ka harari 'ya'yan, su suka sa ni a wahala, yi wuf ka tashi kai addu'a.
A wahala.
Ka ce ku kuka yi saving ɗina, bashi ya min yawa, ku kuka yi saving ɗina, wannan bashin da na ci gashi na gani na bawa Allah wani bashin. Amma ga wani can ya ci bashin, ya ci abinci, ya sa sutura, yanzu ba kuɗin, ba inda ya kai kuɗin.
Ba
Ni ku alhamdulillahi ga inda na kai kuɗin. Kada mu taɓa ganin 'ya'yanmu a su ne suka samu a talauci, su ne damuwanmu, su ne tashin hankalinmu. A'a, su ne bankin da ya tseratar mana da wani abu komai ƙanƙantarsa bai lalace ba. Lallai yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu lura. Ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tambayar mutane, yake ce musu wai da dukiyarku da dukiyar magada ku wanne kuka fi so? Sahabbai suka ce ya za mu so dukiyar wani sama da tamu? Ai mun fi son dukiyarmu akan dukiyar wani magada. Ya ce ayyukum malu warisu ahabbu ilaihi min malihi, akwai a cikin ku wanda ya fi son dukiyar magadansa fiye da dukiyarsa? Sai suka ce masa ya Rasulullahi, ai babu wanda zai so wai dukiyar magadansa fiye da dukiyar. Sai ya ce a'a, ku sani i'lamu annahu laysa minkum ahadun illa malu warithihi ahabbu ilaihi min malihi. Yace lallai babu wanda a cikin ku bai fi son dukiyar magadansa ba kama da tasa. Menene abin yake ciki? Menene fassara abin ke? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce malukum ma qaddamat, malukum ma qaddamat, ita dukiyarku, malukum ma qaddamat, ita dukiyarku shine abin da kuka yi amfani da shi, abin da kuka yi na ciyarwa da kyautatawa. Anti Lami, ma'aiki ya ce shine dukiyarku. Abin nan da Allah ya ce mu ciyar da iyalan ita ce kaɗai dukiyarmu, in ji Annabi. Amma duk abin da muka yi na wannan taskacewa da dabara, bari in je in sai gida, bari in je in sai wani abu, wallahi wani kake tarawa dukiyar a banza. Malu warisukum ce, ma'aiki ya ce wa malu warisaka, ita ko dukiyar magajinka shine ya ce ma a karta, wannan da ka ɓoye, wannan da ka taskace, wannan da ka sai kadar, wannan da kai kaza ka ɓoye, to ba taka ba ce. So da haka Allah yana so mu yi amfani da dukiyar da ya ba mu, sai ya ba mu inda za mu yi amfani da dukiyar. So da haka iyali da muke gani da hidiman nan ta yau da gobe, wallahi dabara ce, asusu ne da yanzu sai ka je lahira, sai ka je lahira. Wani wallahi Anti Lami in aka buɗe masa asusun me ya tara akan iyalansa na lada, musamman yana ci da su yadda muka faɗa a shirye-shiryen baya, ihtisaban da nufin neman lada, wallahi yadda kika faɗa da zai ce ina ma in dawo, ina ma in dawo na amal salihan ne, aiki na garin da ya fi na baya. Saboda in ya zo ya auna ɗin, yanzu duk talaucin mutum Anti Lami, in dai wannan harkar ta ciyarwa da neman ladan Allah, wallahi sai in aka lissafa ma a shekara nawa ya kashe iyalansa ba zai iya yadda ba. Zai san kuma wannan ba samunsa ba ne ya masa, Allah ne.
Ina. Ina.
Ai mun taɓa lissafi, ko 2,000 kake kashe iyalinka a kullum, a wata 60,000, a shekara 720,000. Yanzu akwai wanda shi ya san ba shi da hanyar ta ko a kusa ko a nesa, amma tana nan a taskace a gurin Allah.
Haka.
Kuma ajiya ba wai ruwa Allah yake bayarwa ba, zuma ma yake sa wa kuɗin, tunda ninkawa suke yi baninki.
Sosai.
Kuma ya albarkaci gobanka, in ka kyautata yau gobe kuma ya albarkace ta. Ashe ɗawainiyar da Allah ya sa mana ta yau da gobe gata ya mana, idan mai kuɗi ya fitar da zakka, mu ma in muka haɗa sai mu ga a shekarar mun yi wani abu. Kuma da sahabbai yana ɗaya daga abin da suke kishi da damuwa a kai, suke cewa zahaba ahlud dusuri bil ujuri yusalluna kama nusalli. Suna sallah, masu kuɗi sun gudu da lada, suna sallah da abin da muke sallah, suna azumi da yadda muke azumi, amma suna sadaka da dukiyarsu ba mu da ita. Shi ma ya sai ma'aiki ya ba su tasbihi, ya ba su kaza, har a wani hadisin yake cewa abin da ka ciyar a cikin bakin iyalanka ma matarka ma sadaka ne.
A ciki. To lallai wannan abubuwan ba nauyi ba ne. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu kuma kallon gaba ta gaba, Anty Lami, shi kuma na dindindin da Allah ya sa mana. Ai wannan muna faɗar yau da goben Da ake ta tafiya.
Yau da gobe.
To me yasa ya zama dindindin aka ce bakin rai bakin fama?
Bakin fama.
Wannan iyalan suna kanka. Ko da matarka 'ya'yanta sun girma, har yanzu mai haƙƙi na gaba ɗaya na ciyarwa kai ne. 'Ya'yanka suna da haƙƙi ne na kyautatawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.
To alhamdulillahi, 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a rubuto wasiƙa don tambaya ko neman shawara. Za mu gintse shirin a nan a madadin Malam Abdulkadir Al'ahmad Malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
To masu sauraronmu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. In Allah ya yarda za ku ci gaba da jinmu da sabbin shirye-shiryen da za mu riƙa kawo muku. Sai dai kar ku manta a danna mana subscribe, sannan a yi liking, sannan kuma a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Sumai Murtala nake mana fatan alkhairi.